Kamar yadda kowane lokaci muke sanar da kowane ɗalibi cewa doka ne canza mu waya IMEI number, ma'ana 'yan lambobin nan da suke hitowa bayan waya ko kuma cikin injin waya. Misali, idan har ka je a wayanka kana amfani da wayar Android misali, sai ka je ka sa code mai kama da star, sai ka zo ka saka shi kuma da hash, sai ka zo ka saka da 06 kamar haka, sai ka zo ka saka da hash. To idan fa a wajen kira ne a wayar Android kasa, to a nan wa kana dab da tambayar wayan nan cewa to kana so ka ga IMEI number ɗinta. A yanda ita wannan waya ta tashi, za ta buɗe maka wajen ɓangaren IMEI number ne. Nan da yake ni a desktop nake yi, kusan sai in ce na yi ne domin in nuna maka. Misali, idan ita wannan wayan ta tashi, bayan ka saka wannan code, to za ta watso maka lambobin IMEI number ɗin. Za ka ga IMEI ɗin kurukuru, wanda wasu 'yan lambobi ne guda 15 da ke kan jikin injin, wanda wannan lambobin da su ne ake amfani musamman wajen bibiyan waya, wajen duba warranty na waya, wajen wani gyare-gyare wanda yake daga wani gari ko daga wata ƙasa zuwa wata ƙasa. To amma ka sani, ko ma dai menene, canza waɗannan lambobin haramun ne. Sannan kuma canza waɗannan lambobin abu ne wanda ya saba ma dokar ƙasa da ƙasa, wanda ba dokar ƙasar Nijar kawai ba, ba dokar ƙasar Mali kawai ba, dukkan dokar wata ƙasa canza wannan lambobin ya saba mishi. Idan ya kasance misali ka canza wannan lambobin, sai zaman to kamfani yana lissafi yana da waya miliyan 30, to ka tabbatar da duk wanda ka canza ma wannan, to ka sani wacce yanzu wayan nan bata kai miliyan 30 ba, wannan tana miliyan 29 da dai, ko kuma in ce miliyan 30 ba waya ɗaya. Sannan ka sani canza IMEI number, risk ɗin da a ciki ne ya yi wanda ya sato waya matsala. Matsalar da a cikin canza IMEI number, kaɗan daga ciki shine iya ni waɗanda zan iya kawo kuma waɗanda na sani. Yanzu musamman idan ya kasance wani ne ya zo aikata barna, sai zo maka da waya. Bayan ya zo maka da waya kuma an je can ko an kashe mai waya ko kuma wani abu, sai a kawo ma waya, sai ka canza waɗannan lambobin. To idan ba haka kuskura ka canza waɗannan lambobin, to ka tabbatar da cewa kai kayi laihi guda biyu, domin kayan mai kamfanin nan idan na Tecno ne ko Infinix laihi, sannan kuma kana ƙarƙarin ɓoye ɓarawo, ko da za a bibiye shiga, kaga ka riga ka ɓoye shi. Amma kamfanin da suke ba mu kayan aiki, kamar suke ba mu kayan unlocking tool, sun ce mana za mu iya mu gyara sakamakon cewa yana lalacewa. Idan har IMEI number ya lalace, kana iya ka gyara shi. Hanyar da za ka bi ta ka gyara wannan IMEI number shine, idan ka danna *#06#, za ka iya ganin IMEI nan yana nan invalid. Yanzu saboda dai tsarin darasi, tun da babu waya a hannuna, bari in zo in nuna, in rubuta IMEI invalid a cikin Chrome ɗina domin a ga abin da nake ni. Idan na zo nan sai na ce IMEI invalid. To a yanda fa ka caka wayan nan a haka da kake ganin wannan hoton zan da zai buɗe, a haka za ka riƙa ganin wayan ka ta ce maka IMEI invalid, ba za ka ga IMEI ba. To ta ce IMEI invalid, sai ka dubi bayan wayan nan inda ka san za ka samu original IMEI na wayan, ko kuma a receipt ɗin wayan, ko kuma a kwalin wayan, inda dai ka san za ka samu IMEI number ɗin nan, sai ka ɗauko wannan IMEI number, sai ka yi amfani da tool ɗin da muke kira unlock tool. Akwai kayan aiki da za ka yi amfani da su wajen gyaran IMEI number gudan da yawa, waɗanda suna da yawa, waɗanda ba wai kala guda ba, waɗanda kayan gyaran IMEI number suna da yawa. Wasu suna amfani da DFT Pro, TSM tool, unlock tool, Pandora, wanda kowa dai da yanayin wanda yake amfani da shi. To amma a yau saboda tsarin darasi ɗalibi, za mu yi amfani da tool ɗin da ake kira unlock tool domin ku ga abin da nake ni. Idan na dawo nan, sai na buɗe unlock tool kamar hakan nan. To a yanda ka buɗe unlock tool ɗin kamar haka, wayan nan misali mu ɗauka a ce Tecno ne. To tun da wayan nan Tecno ne, abin da za ka yi anan shine sai ka dawo nan, sai ka danna Tecno kamar yadda kake gani kamar haka. Ko kuma bari in baka wata hanya masauƙaƙiya. Yawanci dai mun riga mun sani yadda za mu gane waya MTK ne ko kuma SPD ne. To idan dai ka riga ka gane MTK ne, misali sai ka dawo nan, MTK dama shine MediaTek, sai ka danna MediaTek kamar haka. To idan ka danna MediaTek anan, idan ka kula da kyau anan ƙasa ɗin nan akwai inda an ka ce repair IMEI, ka gani nan an ce repair IMEI. To idan ka dawo nan sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka lura da kalmar nan da kyau, ba cewa an kai a canza IMEI ba, a'a, ce an kai a gyara IMEI. Yanzu me za ka yi anan? Tun da ka riga ka gane wayan ka MediaTek ne, abin da za ka yi shine sai ka zo nan IMEI 1, IMEI mai lamba ta ɗaya, sai ka danna IMEI lamba ta biyu, sai ka danna. To zai baka alamun wani lambobi kamar a nan Ya baka alamar dai ne, kana iya zuwa ka zuba lambobi, sai ka zo ka goge kamar haka, sai ka fara saka waɗannan lambobin naka waɗanda a bayan waya, tun da dai gyara za ka yi, sai ka zo ka zuba. Sannan sai ka ɗobo shi ma lambobin na IMEI 2, saboda idan baka saka IMEI 2 ba, to zai iya layi guda zai. To bayan ka riga ka zana IMEI number ɗinka kamar haka ɗin nan, ya yi daidai ko? Sai ka zo ka ce to mu rubuta, shi ne write, sai ka danna. To anan tun da wai kare MTK ne, ka riga ka san shiga boot ROM, ma'ana shiga BROM na MediaTek shine za mu riƙe volume na ƙasa, mu kan mu riƙe volume na sama domin mu ga mun shiga BROM mode. To anan za ka riƙe volume guda biyun nan, ka soka USB cord naka, ka soka USB naka. Bayan ka soka USB cord, za ka jira ka ga abin da zai faru. To misali, kaga yadda za ka yi mawaki ne idan ya zama to MTK ne. To idan kuma SPD ne, na san ɗalibi zai so shi san cewa to idan SPD ne ya za ka yi. To idan SPD ne, ba za ka yi amfani da wajen MTK ba, sai ka dawo nan wajen da an ce Spreadtrum kamar haka. To idan ka dawo a nan, shi ma kamar wancan ne, amma suna da bambanci. Idan muka dibi na ɓangaren MediaTek kamar haka, to na MediaTek kaga yana nan ƙasa inda an ce repair IMEI. To idan kuma SPD ne wayannan naka, za ka dawo nan ka taɓa Spreadtrum ɗin nan. To ita SPD kaga nata nan, sai ka dawo nan ka ce a gyara IMEI SPD. Sai ka dawo nan sai ka ce repair IMEI kamar hakan nan. Sai ka dawo nan sai ka ce repair IMEI kamar hakan nan. To bayan fa kaya haka ɗin nan, sai ka zo ka taɓa nan kamar nan, sai ita ma ka goge wannan, sai ka zo ka rubuta IMEI ɗinka nan ma. Sai ka dawo nan gaba ɗin nan, sai ka yi highlight, ka rubuta IMEI ɗinka, sai ka ce mata a rubuta, shine write. Sai ka riƙe, sai ka kashe wayan nan taka kamar yadda muka saba. SPD yawancin duk shiga BROM mode nata yawanci volume na ƙasa ne. Yawanci SPD za ka ga volume na ƙasa ne. To abinda za mu yi anan shine kamar yadda muka saba, ya muka saba, muka riƙe volume na ƙasa ne, sannan mu soka USB cord. A yanzu tana baka labarin cewa to ha power off phone then plug in USB cable. Tana cewa to ka kashe wayan nan sai ka soka USB cable. Sannan ta ce yanzu tana nan ga jiran wayan, ma'ana waiting for device. Ma'ana abin da take ni waiting for device, amsa min guda ba ba na wannan. Abin da take ni da waiting for device, to a yanzu fa tana nan ga jiran waya. Amso, amso, tana nan ga jiran waya. Amma ka sani, ba hannuna ba ƙawana, idan ka kuskura ka canza IMEI number ya zama to tashi hankali, ka sani ba ni da haɗin kusa ko na nesa da kai. Idan dai har wani ne zai zo ya ce ma wai wani a juya wayan nan, abin da ke so injiniya an gaya ma shine ka yi ƙoƙari duk yadda za a yi, idan dai har mutum ya zo ma da waya ya ce ma yana so a juya ta, a canza wannan IMEI number, kaka kuskura. Kamar yadda na gaya muku, canza IMEI number ya saba ma dokoki na kamfuna da kamfuna da kuma ƙasashe da ƙasashe. Saboda idan mun duba, ko da a ce za mu buɗe software ne, to lokacin za ka ga, bari in sake buɗe domin ga abin da ke ni. Kamar yadda na dawo nan, sai ni ce unlock tool zan buɗe. To abu na farko da zai fara nuna maka shine gargaɗi cewa ba a kaza, kada ka buɗe wayar sata, kada ka canza IMEI number, kada ka yi kaza, wanda duka wannan bayanan suna nan a yayin da zaka buɗe unlock tool. Bayan ya gama ya ma ga sakan 3, a wannan wajen sakan 3 ɗin nan inda ka sa hannu ka amince. Saboda shi unlock tool, a shi sa nake cewa ban taba ganin software ɗin da ta riga ta hidda min injiniya haƙƙi ne ba kaman unlock tool, saboda software ce wadda ita da kanta za ta gaya maka cewa to kaka kuskura ka yi aikin wayar sata, kada ka sa hannu a hayar sata, domin hakan ya saba ma tsari da dokoki na ƙasa da ƙasa da kuma tsari na kundin mulkin ƙasashe da ƙasashe. Sannan kuma ya baka saka 3 domin idan ka gama za ka je ka yi sa hannu. Menene sa hannu? Shine ka amince. Abin da ke so injiniya ya kula da kyau, a yayin da duk unlock tool ɗinka ta shi buɗe, ya kawo maka nan wajen login ɗin nan, ka zo ka ce login, akwai abin da wanda ke so ka tsaya kula da kyau, wanda unlock tool ya riga yadda ma haƙƙinka, sai dai idan kai ka kuskura ka kaɗa kanka a damuwa. Bari mu ɗan jira ku ga abin da nake nuni, domin ina gaya maka wannan ne domin ka yi hannunka mai sanda. Yanzu idan na zo nan na danna unlock tool kamar haka, kamar yadda ke gani, to ka san dai a al'ada ta unlock tool, a duk yayin da dai ka danna login kamar haka ɗin nan, to a nan ne unlock tool take ce maka fa, gashi nan ta ce maka, ya kai mai amfani da user, bari in karanta: "The developer of unlock tool is not responsible for any illegal act caused by issue of the software. In addition, you should understand that this software Is intended for mobile phone and technician support. Therefore, we strictly prohibiting the use of this software is illegal case. User license agreement, no illegal activities. Do not use this software in case of loss or stolen mobile phones. Violators may be, ka dai gane. Failure of comply. To koma dai menene, yanzu idan ka duba nan, bayanai ne wanda Unlock Tool ta riga ta yi ma cewa fa no illegal activities. Idan muka ce illegal activities, ana nufin kada a riƙa yin aiki na zamba, kada ka riƙa yin aiki irin na abubuwan da ka san cewa to wannan fa ɓarayi ne, ka gane? To shine software take ne. To a yanda ka ga dai guda biyun nan, nan ta ce ka amince, kamar sa hannu ne zaka yi. Idan ka zo nan ka ce na yarda, na amince, to ka sani Unlock Tool a yanzu ba ta da haƙƙi akan ka. Duk abin da ka je kai an ka riƙe ka domin kai ne. Amma duk da haka kuma Unlock Tool ba ta yarda ba, sai ta shiga can cikin software din, sai ta rubuta ma fa yin kaza ya saba madoka, duk da idan zaka yi. To don haka idan kunne ya jiya, ina fata ganga jiki ta tsira. Ma salam.